الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya maido mu irin wannan lokaci a irin wannan rana mai albarka, ba don komai ba sai ban dan ba da wannan farilla ta mu ta Juma'a, wadda ita wannan rana mai girma a kanta ne wani hadisi ruwayan Muslim daga Abi Huraira yake ƙara ba mu wani muhimman al'amura da suka faru a ranar Juma'a. Hadisin yana so mu gane girman ita wannan rana ta Juma'a, wanda aka ruwaita daga Abi Huraira ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul juma'ati. Hadisin yana cewa fiyayyen yinin da rana ta huɗu a cikin shi ita ce shine yinin ranar Juma'a. Ya ce fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha. Cikin shi ne wannan yini na ranar Juma'a aka yi wannan halitta wadda ita ce halitta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara yi wadda ya sako a duniya, shine Annabi Adam. Ya ce wa fihi udkhilal janna, a cikin irin wannan rana ne aka sa shi cikin aljanna. Wa fihi ukhrija minha, cikin wannan rana ne aka hidda shi daga aljanna. Kuma sai ce wala taqumu sa'atu illa fi yawmil jumu'ati, kuma sa alkiyama ba za ta tashi ba sai irin wannan rana ta Juma'a. To ashe wannan rana rana ce mai girma, rana ce mai daraja, rana ce wadda take mai falala ƙwarai. An ji dai ubanmu gaba ɗaya Adamu a ciki aka halittai, a ciki ne aka sa shi aljanna irin wannan rana. A cikin irin wannan ranar ne dalili ya sa aka hiddo shi daga aljanna don samar da mu. Kuma ita wannan rana ta Juma'a an ce irin wannan rana ce alkiyama za ta tashi. Shi yasa aka ce duk halitta Allah in aka wayi gari yau da asuba alfijiri ya hudo, to hankalinsu bai kwanciya, suna cikin tashin hankali har sai sun ga rana ta hudo ta baje. Idan kawai rana bata hudo ta baje ba, to har sannan suna tunanin kar ta zama ita ce ranar alkiyama, saboda an ce ainihin za ta tashi ne ranar Juma'a. To muna fatan Allah ya keɓance mu da alkhairai da falaloli da darajoji da ijabobi da ake samu wannan rana, Allah ya keɓance mu da su. To muna cikin watanni masu alfarma, shi ma yau za mu bi munasaba ne mu yi magana kan watannin da muke ciki. Watanni masu alfarma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana guda huɗu ne. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa Allahu yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To wannan arba'atun hurum ɗin nan cikin su ne 12n Allah ya hidda wasu masu alfarma.
To wannan watan da muke ciki shine ɗaya ko shine na farko daga cikin watanni masu alfarma. Dama watannin masu alfarma guda huɗu, uku jere suke, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram. Wannan ukun suna cikin watanni huɗu masu alfarma. Sai guda cikinsu shine ya kai can a watannin hijiriya, sai ka yi wata na bakwai cikin watannin hijiriya sannan ka je kan shi, shine Rajab. Shi yasa ba ake ce mai Rajabul Fardi, wai Rajab wanda yake shi kadai cikin watanni masu alfarma ya hita daban. Shi yasa ake mai laƙani da wannan suna na Rajabul Fardi. To alhamdulillahi, abin da ke alfarmarsu ba a zidda jini a ciki. A zamanin da ake yaƙe-yaƙe, to ko yaƙi-yaƙi da musulmi da kafirai duk sun san alfarmar wannan watannin, sai a ɗaga makamai a maida su kube sai watanni masu alfarma sun hita. Sai Zulqa'ada ya wuce, sai Zulhijja ya wuce, sai Muharram ya ƙare, sannan in ma za a hito a yaƙi sannan a hito. Waɗanda musulmi da kafirai duk suna ba su alfarma ƙwarai. Haka in Rajab ya kama. Saboda haka watanni ne masu girma, kuma suna cikin watannin da in an taho da magana aikin hajji suna ciki. Dan Zulqa'ada yana cikin watannin harama, ga yanan ma yanzu ake ta tafiya. Shi ma Zulhijja wanda cikin shi ake aiwatar da aikin hajjin, to balle ma kenan. To alhamdulillahi, har yau dai a cikin wannan watanni, wata na gaba mai kamawa wanda yau bai yi saura sati ɗaya ko da kwana 8 ya kama ba, ko ma 6, shine Zulhijja. To shi ma wata kwanakin shi daga 1 ga wata zuwa ranar 10 ga wata ranar sallah, su ma wasu kwanaki ne masu girma ƙwarai a wurin Allah. Kwanaki ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake girmama su, saboda duk abin da ka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama sunan shi har yana rantsuwa da shi, to Allah yana nuna mu girman wannan abin ne. Ga rantsuwoyi nan cike da Alƙur'ani. To duk abin da ka ji Allah ya kama sunan shi ya yi rantsuwa da shi, irin su washamsi wa duhaha wal qamari iza talaha da makamantansu, irin su wal laili iza yaghsha, irin su wadduha, irin su wattini, to duk dai ga su nan duk rantsuwa ce. To su ma wannan kwanaki saboda girman su Allah Tabaraka wa Ta'ala yana rantsuwa akan da su, yana gaya mana wal fajar wa layalin ashar. Allah ya yi rantsuwa da alfijiri da kuma kwanuka 10 na ashirin Zulhijja. Su kwanukan nan guda 10 Allah yana so ya nuna mana girman su ne, shi yasa yake mana rantsuwa da su. Shi alfijir din ma da ake rantsuwa da shi, an ce alfijir ne na washe garin ranar layya. Da yawa masu tafsiri sun faɗi haka. Kuma wannan kwanaki su da Allah yake banci Annabi Musa ya yi wani azumi na musamman cikinsu, sannan ya zo ya gana da Allah Tabaraka wa Ta'ala, inda Allah ke gaya mana wa wa'adna Musa 30 lailatan fa atamamnaha bi ashrin fa tamma miqatu rabbih 40 laila. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Annabi Musa wani assignment cewa ya je ya yi azumin kwana 30, in ya gama to ya zo zai gana da shi. To malamai masu tafsiri sun ce wannan kwana 30 shi ne Zulqa'ada. To da ya gama sai ya samo abubuwa da asawaki da duk abin da ake goge baki ya kamshi, ya yi ta goge baki shi sai dai ya ta tas. Saboda mi zai ta ya gana da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai ya je da warin baki na azumi kuma yana ganawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Sai Allah ya ce da a Musa, aini walin bakin mai azumi ya yi ƙamshin almiski wurina. Ka je ka ƙara azumin kwana 10, bakinka ya sake irin wannan warin. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mai kwanuka 10. To an ce su ne kwanukan ashiru Zulhijja. Da Allah ya ce mai wa atmamna bi ashirin, muka cika mai da kwana 10 ya ƙara azumi kansu sannan ya zo a gana, to su ne kwanukan ashiru Zulhijja. To ashe wannan me yake nuna mana? Cewa wannan kwanaki suna da girma ƙwarai. Kuma cikin wannan kwanaki ne na Zulhijja ake samun wata rana mai girma, ita ce ranar 8 ga wata, radda alhazai suke fita su fara aikin hajji, shine yawmu tarwiyati. Ita ma rana ce mai girma, rana ce mai tarihi. Duk alhazan nan da ke tahiya, to ba za su fara aikin hajji ba sai ranar 8 ga wata, su hita wajen gari su taimina, su yini, su kwana, sannan washe gari su ta Arfa. Shikenan an shiga aiki daga sannan har a gama, har zuwa kwana 4 har zuwa 5. To ala ayyi halin, yawmu tarwiyati an sa mata wannan suna ne yawmu tarwiyati. A wata ruwayan an ce ana nufin ranar kokanto, saboda Annabi Ibrahim a irin wannan rana ne ya kwanta ranar 7 ga wata, sai ya wayi gari ya yi mafalki an ce ya yanka ɗanshi Annabi Ismail. Ya yi ta kokanto, yanka ɗa kawai, anya wannan magana haka ne, in yanka ɗana? Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin cikin Alƙur'ani, inda yake cewa: ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Har ya zuwa ƙarshen kissa dai ba ita muke badawa ba kai tsaye. Ya yi mafalki an ce ya yanka ɗan shi, ya yi ta kokanto. Sai ranar 8 ga wata ya kwanta bacci, sai ya ƙara mafalki, aka tabbatar mai, ya waye gari, kai wannan mafalkin gaskiya ne, an ce in yanka ɗana. Ita ce ta aka waye gari yawmu Arafata. To ran nan ya yi ta shirye-shirye, ya ɗauko ɗan ya keɓe da shi, ya gaya mai, sai ce a baba, ai ka aikata abin da Allah ya hore ka, ni za ka samu mai haƙuri kan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore ka ya baba. Allah ya ba shi umarni, ya ce to a shirya, ya gaya ma mahaifiya ta, ita ma ta yadda. Shi ne aka wayi gari yawmul udhiyyati, ma'ana ranar layya, aka ce a je a yanka shi. Aka tai za a yanka shi. In muka ce za mu yi kissa za ta yi tsawo, kuma mashahuriya ce, an sha jin ta wurin malamai masu tafsiri. To ya kwantar da shi zai yanka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo rago, aka sa Jibril ya ɗauko rago daga aljanna ya kawo, aka fanshi Annabi Ismail. Dan malamai wasu suna ainihin kokantan cewa shin wai Annabi Ismail ne aka yanka, aka zo za a yanka, ko Annabi Ishaq? To shi yasa ma masu tafsiri in za su ambaci wanda aka yankan, aka je za a yankan, sai a ce mai Ismail Zabi, wai Annabi Ismail wanda aka yi niyyar yankawa. To sai Allah ya fansai da rago abun yankawa wanda yake mai girma daga aljanna. Shi yasa da aka tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, Wai ita layya me ke tarihinta? Sai ce sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. To daga sannan ita wannan rana yawmut tarwiyati ita ma tana da girma ƙwarai. Sai yawmu arafata, ranar da alhazai ke hita ana Arfa, ita ma rana ce mai girma, duk tana cikin wannan kwanaki da ke nan gabanmu kaɗan. A cikinta ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wata aya muhimmiya cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A irin wannan rana ne ta Arfa aka sabkar da wannan aya. Kuma yawmul adha tana cikin wannan kwanaki masu girma, ita ce ranar layya. Ita ma tana cikin wannan kwanaki masu girma, wanda ita ma da nassin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annabin mu Muhammadu ita lokacin da aka yi mai gori bai haihuwa, in ma ya haihi maza mutuwa suke, sai ‘ya'ya maza mata ake ban mai. ‘Ya'yan shi mata duka, da Sayyidatuna Amina, a Fatima, da Ummu Kulsum, da Ruqayya, dukkansu ba wadda ba ta yi aure ba har ta ga ‘ya'yanta. Amma su mazan duk da aka haifa yana jariri yake rasuwa. Su hudun duka, da Abdullahi da Kasimu da Ibrahim al-Mu'azzam da kuma a Tayyib. To dukkan su dai ba su rayu ba. Sai aka samu wani shaki cikin mushrikan Qurayshawa, sai yake ce ma Annabi Muhammadu abtar, wai mai yankakken baya wanda 'ya'yan shi maza ba su rayuwa balle ya samu zuri'a ta nan. To da yake da ka taɓa annabi sai Allah ya rama mai. Ba da ba ko gobe in ka taɓa annabi to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rama mai. Nan take sai Allah ya sabko da aya. Allah ya mai wasu kyautuka, ya ce inna a'tainaka al-kautsar. Ya Rasulallahi, ka rabu da mai gaya ma maganganun banzan nan yana ce ma abtar. Kai da muka ba tafkin Alkausara, wani ruwa ne wanda da duniya da lahira ba irin su. Fasalli li rabbika wanhar. Kai ta sallah kana gaida Ubangijinka, kuma ka soke layyarka. A nan ne aka bashi layya, duk cikin kyaututtukan ana bashi haƙuri ne. Aka bashi Alkausara, aka ce kuma ya ta sallah ba abin da ya kai ta, kuma aka bashi wannan babban ibada ta layya. Kuma sai Allah ya mai da martani ya ce inna shani'aka wal abtar. Wannan maƙiyin naka mai cewa mai yankakken baya ne kai, shi ke da yankakken baya. Sadaqallahu azim. Gashi kawai ya tabbata an ce As bin Wa'il ne. Yanzu in ka je garin da yake Makka ka shekara kana bincike baka ganin zuri'a tai. Kai ko har nan garin da kake akwai zuri'a Annabi Muhammadu, kuma jikokin shi ne. Gaba a hadisi ya gaya mana mu kiyaye haƙƙin jikokin Annabi, ya ce ku kiyaye mani haƙƙina cikin jikokina shurafa. Ya ce suna nan tare da ku kullum, ba su rabuwa da duniya sai radda duniya ta tashi. Da su da Alƙur'ani tare suke, ba su barin duniya sai radda duniya ta tashi. Amma wai a zo ana nuna wani ana cewa jikan Annabi ne, wai sai ka ji masu musu suna cewa yo Annabi nan aka yi shi, ai Makka aka yi shi. La ilaha illallah. Amma shi ya da shi jikan Annabi Adamu ne. Annabi Adamu da yana yi can China, shi ya da jikan Annabi Adamu ne ko da. To akwai jikokin Annabi suna nan, ka ji dai ka ban musun jikokin Annabi, ka ji masu musun irin ansar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su.
To ta haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar mana da wannan babbar ibada ta layya wurin ba Annabi Muhammadu haƙuri an mai kalma mara daɗi. To mun gode ma Allah, dama Annabi kullum shine dalilin mu samu alkhairai da ake samu. To su wannan kwanaki na ashirin Zulhijja ana son ibada cikinsu, ana son raya dallansu da salloli, ana son azumtarsu a ranakunsu kullum, ana so a kula da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da wanda ke can Makka yana aikin hajji, da wanda ke nan gida, ba wani nau'i na ibada da za a kai cikin wannan kwanakin 10 wanda ya kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi, mafificin abin da nake faɗa cikin wannan kwanaki da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A kula da faɗanta, ba a hidi wani adadi ba, amma ka ba kanka adadi dan ka yi da yawa. Ko ka ce duk bayan sallah sai ka yi 100, ko ka ce kullum sai ka yi 100 kaza, ko ka ce kullum sai ka yi 1000. Ana son kula da wannan zikirin a cikin wannan kwanakin 10 masu kamawa nan gaban mu kaɗan, wanda bai yi saura kwana 7, 8 ba insha Allah. Wani hadisi ruwayan Buhari wanda Tirmizi ma ya ruwaici hadisin daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, ma min ayyamin al'amal salihu fihinna ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam al-ashr. Manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, duk cikin kwanaki da Allah ya yi na shekara, ba kwanakin da Allah ya yi so a yi mai ibada a bauta mai, wanda in an mai ya yi son wannan ibadai kamar kwanakin ashiru Zulhijja, har kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Manzo Allah aka ce mai har Lailatul Qadr, ya ce a banda Lailatul Qadr. Saboda haka suna da girma ƙwarai, ana son ibada cikin su, a raya su da salloli, a raya su da zikirai, a raya su da azumi, a yi abin da ya shafi ibada, duk nau'in ibada. In Allah ya baka iko kai aran ma ne, ko kana da iko na ka sabki Alƙur'ani, to kai sabka ɗaya ko biyu ko uku duka dai. Wato kwanuka ne wanda suka haɗa da kwanukan aikin hajji, kuma cikinsu kamar yadda na faɗa sun haɗa da kwanuka waɗanda suke masu girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama su. Kuma kaji dai har Allah yake rantsuwa da su, har Allah ya hidda ma Annabi Musa kwana 10 na ashirin Zulhijja ya wani azumi na musamman a ciki don ganawa da shi. To wannan kwanan 10 masu zuwa gabanmu suna da muhimmanci. Da maza Allah ya hidi girmansu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ko da wanda ya je yaƙi bai kai wanda ya yi ibada wannan kwanakin ba? Saboda sun san falala da girma da daraja da martaba na wanda ya je yaƙi fi sabilillah. Allah ce ko wanda ya je yaƙi fi sabilillah bai kai girma da daraja da falalan wanda ya yi ibada a ashiru Zulhijja ba. Sai manzo Allah ya toge mutum ɗaya, ya ce sai wanda ya hita yaƙi da shi da dukiya tai bai dawo da komai ba ya shahada can. Wannan shi kaɗai yake da wani aiki da ya yi wanda ya yi ibada cikin kwanakin ashirin Zulhijja. Jama'an musulmi, mu kula, mu shiryi me ya kamata mu yi in wannan kwanaki sun kama. Haka nan a wata ruwaya ta Tirmizi, shi ma hadisin daga Abi Huraira ne radiyallahu anhu, Yana hidin girman wannan kwanaki da falalansu, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, ya adili siyamu kulli yawmin minha bi siyami sana wa qiyamu kulli lailatin minha bi qiyami lailatul qadr. Yace ma'aiki mai tsira da aminci ya ce azumin kowace rana in ka yi a kwanukan ashir zulhijja za a baka lada kaman kayi azumin shekara ɗaya, wai na rana ɗaya fa, to za a baka lada kaman kayi azumin shekara ɗaya. Kuma tsayuwa kowane dare cikin daren, to za a baka lada kaman ka tsayu a lailatul qadr. To saboda haka ashe ya kamata mu kula da wannan kwanaki, mu kula da wannan ranaku, mu yi azumomi, mu yi ibadu, mu yi duk abin da ya kamata a cikin wannan wata da wannan kwanaki masu girma, don mu samu abin da ya kamata mu samu na falala da Allah tabaraka wa ta'ala ya aje a wannan kwanaki. Akwai babba cikin tabi'in, ana ce mai Sufyan Sauri radiyallahu anhu, ya ce wata rana na shiga makabarta ta garinmu ziyara cikin dare, sai daga wani haske mai ban mamaki yana hita a wani kabari, hasken kuma ya tahi ya kai har sama. Sai na tsaya ina mamaki, na ce ina a ce ni ne Allah tabaraka wa ta'ala yake banta da irin wannan alkhairi, a ce haske haka yana hita daga kabari har ya yi sama, har ya kai ba a ganin iya inda hasken nan yake, to ya cikin kabarin yake? Yana cikin wannan mamaki sai ya ji hatifi. Abinda ke hatifi, ka ji murya baka gama yin ta ba. Da ana wannan ƙwarai, yanzu ne abin ya ɗan yi sauƙi saboda yanayin lokaci. Sai aka ce masa Sufyan Sauri, ai da kai ma ka riƙe ka yi salloli a kwanukan ashir zulhijja, ka yi azumi ko na rana ɗaya a wannan kwana 10 na ashir zulhijja, ya Sufyan, da kai ma Allah ya baka irin wannan hasken a kabarinka. To ashe idan muka riƙe kunji, Allah tabaraka wa ta'ala zai haska mu kabarinmu. Haka nan ya zo a cikin wani littafi, Nuzhatul Majalis wa Muntakhabun Nafais, wata kissa mashahuriya wata Annabi Musa alaihi salam ya ce ma Allah tabaraka wa ta'ala, ya Allah madaukakin sarki, na roke ka tun lokaci kaza har yanzu Allah baka ansa mani ba. Ya Allah, ko akwai wani lokaci da za ka bani wanda in na roke ka a wannan lokacin ka karɓa mani? Ko akwai wani abu da za ka bani wanda in na karanta shi to ka karɓa mani? Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ƙwarai ko Musa, ai baka tambayan ba, da na gaya ma. In kana so ka roƙan da ka roƙan in karɓa ma, ka bari kwanukan ashiru zulhijja su kama, da ka roƙan sai na an sama. Yawan musulmi, kun ji wani garaɓasa da muka samu ta wannan kisa ta Annabi Musa da Allah tabaraka wa ta'ala. To mu ma wannan an rubuta da an aje dan in mun gani mu aiki da haka. Ashe in muka tashi muna roƙon Allah bukatunmu cikin kwanuka na ashirin zulhijja, ko da daddare ne ko da rana ne, mu ma Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu kamar yadda aka gaya ma Annabi Musa. Sai ce to na ji Allah tabaraka wa ta'ala, to me zan karanta? Ya ce ka riga karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wani ne ya ce uwar shi ta mutu, baban shi ya mutu.
Allah.
To gadon shi na wurin ɗan uwan shi. Kuma shi yanzu ya yi aure, ya mallaki haka.
Roƙi Allah an bamu.
Ga abin da za mu karanta mu roƙi Allah an ba mu. Dama ɗazu muka karanto na hadisi cewa ba wata ibada da za kai ka karanta wani abu dai wadda ta kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir cikin wannan kwanakin kamar wannan. Gashi ya kamata mu kula mu samu abin da ya kamata mu samu. Saboda haka wasu daga sashen malamai sun kawo wata hikaya wadda akwai fa'idodi ciki ƙwarai, cewa wanda ya azumci wannan kwanakin 10 duka, tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa na ranar sallah wanda ake in an dawo idi a ci abinci, to Allah zai keɓantai shi ma da abubuwa guda 10. Allah zai sa mai albarakatu fi umrihi, za a sa mai albarka a rayuwa kai, da kawai an sa mai albarka a rayuwa shikenan. Allah sa mu albarka. Wa ziyadatu fi malihi, kuma Allah zai sa mai ƙari a dukiya tai, ma'ana arzikin shi zai ƙaru. Wal hibzi fi iyalihi, kuma Allah zai sa mai kiyayewa a cikin iyali ne, ma'ana Allah zai tsare ma abin da ka haifa da abin da ka aura. Wa tashili li sakarati mauti, kuma Allah zai sauwaka mai magagin mutuwa tai. An sani magagin mutuwa wani abu ne mai tsanani ƙwarai. Ana ba da wata hikaya lokacin da Annabi Isa alaihi salam yake raya matattu, sai mutanen shi suka ce ai waɗanda kake rayawa waɗanda na'am, waɗanda kake rayawa na kwanan nan ne, in kana so mu yadda da annabtaka ka raya wanda suka daɗe da mutuwa. Sai ce to wa kuke so a raya maku? Sai suka ce ga kabarin Samu ɗan Nuhu can shekara 1000 kaza kenan, shi muke so a raya mamu. Ya je yayi abin da ake yan kwanan nan ɗin su rayu, shi ma Samu ɗan Nuhu sai ga shi ya rayu da aka yi mai. Aka ce ya tashi hada wurwura. Yana tashi abin da aka fara tambaya ta kai ya aka ganta da wurwura wanda zamanin da ka mutu ba wurwura? Dan zamanin Annabi Ibrahim aka fara wurwura. Saboda gashi ya tsufa, ga ɗan shi Ismail ya tsufa, ga ɗan Ismail Yaqub ya tsufa. Su uku in ka zo sai ka rasa wane ne kaka, wane ne uba, wane ne ɗa. Sai Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, ka sa wani tamizi da za a riƙa rarrabe muni da 'ya'yan nan, kowa ya girma ba a gane juna. Ana wayewa gari sai Allah ya ansa addu'a Annabi Ibrahim, sai ya waye gari shi da hurora. To daga sanda aka fara ta, sai aka ce kai ya aka yi tun da zamanin Annabi Ibrahim bayan ka ƙwarai aka fara hurora, ya aka ka tashi da hurora? Sai ce tsoron kamar rana da kiyama ce ta tashi, wannan tsoron ya sa kuka gane da hurhura. Ba da ita na mutu ba, ba da ita nake zaune kabari ba. Ai da ba Allah ya ga mu ita wannan rana ta alkiyama saboda tsoro, yawman ce ya ja'alul wuldana shiban, rana ce wadda ke sa ƙananan yara su yi hurhura. Ai shi yasa zaka ga tun muna yara yanzu sai ka ga mu ga munan duk hurhura. Tashi hankalin yau da kullun ne, kuma yana sa hurhurai. Sai ya ce to kuma me yasa aka tada ni? Na tashi na ga ba kiyama ba, ga ana magana da ni. Sai aka ce mai kaji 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 abin da yasa aka tada ka. Sai ce to ina roƙon Allah, kai annabin Allah Isa, yadda ka roƙi Allah aka tada ni, ka roƙi Allah in koma in mutu, kai in ji magagin mutuwa irin wanda na ji can baya. Ka ji wa ɗan annabi Nuhu mubasharatan, amma shekara dubbai Ya tashi yana jin magagin mutuwa wanda ya mutu shekara dubbai. Allah ya sa mu cika da imani. Wato idan ka azumci wannan kwanakin 10, to Allah zai sa ma sauƙi wurin magagin mutuwa. Ya ce wa tad'ifu li hasanatihi, kuma Allah zai sa mai linki a ma'aunin aikin shi, in an auna aikin shi na kirki ya rinjaya. Ya ce wata li mizanihi, haka nan Allah tabaraka ta'ala zai sa mai nauyi wurin awon aikin shi. Wata kafiri li sayyi'atihi, haka nan Allah zai sa mai karkarewa ga zunuban shi, da kayi zunubai sai a yafe. Wadda ya'u li zulumati qabrihi, haka nan Allah zai sa mai haske a cikin duhun kabarin shi. Kai ka san wannan rami da ake a wata ɗaya can a sa wannan a rihe, duk wata ƴan huda aka gani sai an ce ko da can, kai ka san wannan wurin zai yi duhu ko ba gaya ma ba. To saboda haka idan ka azumci wannan kwanakin, to Allah tabaraka ta'ala zai sa ma haske a kabarinka. Wannan jati min darakatihi, haka nan Allah zai sa ya tsira daga shiga darakat na shiga wuta kenan, shine ke ƙasa ƙasa. Wasu udu ala darajati, Allah zai sa mai ɗaukaka kuma a daraja ta cikin aljanna, ya zama ba baka aljanna ta ƙasa ƙasa ba, an baka ta can sama baki ɗaya. To muna fatan Allah ya taimake mu da yin wannan azumi dan Allah ya keɓance mu da samun waɗannan abubuwa. Har yau dai akwai wani hadisi ruwayan Abdullah bin Abbasin radiyallahu anhu da ke cewa ita ranar farko ta kwanakin nan 10 ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma Annabi Adamu na abin da ya ci na itaciya. To an ce wanda ya azumci wannan rana, shi ma Allah zai gafarta mai zunubai ne. Rana ta biyu na kwanakin ashir Zulhijja, ranar ne Allah ya karɓa addu'a Annabi Yunusa, inda ya kira Allah ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To wannan addu'a da yayi, Allah ya hido shi daga cikin kifanya, aka tsiratar da shi daga wannan halaka. To wannan rana ce ta biyu. An ce kai ma in ka azumci wannan rana, to Allah zai baka lada kaman ka bauta ma Allah tsawon shekara guda baka taɓa saban shi ba, ko da kaman kyaftawa ido. Rana ta uku ta ashirin Zulhijja, an ce ran nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'a Annabi Zakariya. Annabi Zakariya an san ya tsufa, bai taɓa haihuwa ba, sai gashi yana ta addu'a har Allah madaukakin sarki ya mai bushara cewa zai samu ɗa, har aka sa ma ɗan suna Yahaya. To wanda ya azumci wannan rana, rana ta uku, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓa addu'a kai. Rana ta huɗu ta ashirin Zulhijja, ran nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara wannan haihuwa ta Sayyidatina Maryam alaiha salam, wadda ba a taɓa yin irin ta ba a duniya, wadda ta haihu ba miji, shine haihuwa Annabi Isa alaihi salam. To an ce wanda ya azumci wannan rana, Allah zai tahiyar mai da dukkan wani tsanani, Allah zai yaye mai talauci, kuma Allah zai tada shi ranar kiyama tare da as-safaratul kiramil barara. Mala'ikun nan da Allah ke gaya mamu da aidi safara kiramin barara, to Allah za ya tada ka tare da su. Rana ta biyar, ran nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka haihi Annabi Musa alaihi salam. Shi ma wanda ya azumci ranai, Allah zai kuɓutar da shi daga munafici, Allah zai kiyaye shi daga talauci. Rana ta shidda, wanda ya azumce ta, to Allah zai mai buɗi. Ran nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya yi buɗi ga Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, wanda a sura guda da aka buɗe sura ne Allah ke gaya ma annabinsa, inna fatahna laka fatahan mubina, har ya zuwa kyaututtukan da Allah ya mai. To kai ma in ka azumci wannan rana ta biyar, ta shidda, to Allah zai duba gare ka ta harama, kuma bai ƙara yi ma azaba daga sannan har abada. Rana ta bakwai, wannan rana ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake kulla ƙohoyin wuta, bai ƙara buɗe su sai ashirin Zulhijja sun ƙare saboda girman su. To in ka azumci wannan rana ta bakwai, kai ma Allah zai kulle ma ƙohohi na tsanani guda 30. Allah zai buɗe ma ƙohohi na alkhairi da sauƙi guda 30. Haba malam, Allah ya buɗe ma ƙofa ɗaya ma ta alkhairi, ai ka haye bare guda 30. To Allah ya buɗe mana. Rana ta takwas wanda ya azumce ta ita ce yawmut tarwiyati, ranar da alhazai ke fara hita aikin hajji. An ce wanda ya azumce ta Allah zai ba shi lada wanda ba wanda ya san iyakarta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ji wancan kwanakin an hida wanda za a baka, amma ita rana ta takwas abin da za a baka Allah kawai ya san shi, haka aka hidi. To Allah ya ba mu. Rana ta tara ita ce yawmu arafata, wanda ya azumce ta Allah zai gafarta mai zunubin shekarar da ta wuce da kuma zunubin shekarar da ke zuwa. An ce ba mai irin wannan sirrin sai azumin ranar Arfa. Allah ya gafarta ma zunubi na shekarar da ta wuce, wancan an san kayi, amma shekara mai zuwa duk abin da kai kuma da kayi sai a gafarta ma. Wannan ingantaccen hadisai sun zo da wannan akan azumin ranar Arfa. To ashe ko na yawmu arafata da yawmu tarwiya muka samu muka yi, in kuma Allah ba da iko akai na kwanakin duka, to ai shi kenan. Rana ta 10 ita ce yawmul adha, ita ma ana azumi, amma kamar da Hausawa ke mai kirari ɗan gajera mai lada 10, shi ba a sahur kuma ba wani magana buɗe baki. Kawai za ka halka ne ka tai ka yi asuba ka dawo ka shirya ka tai idi, ba kai kalaci ba. Wannan yana daga sunna. Ƙaraman sallah ce na idil fitr, yana daga sunna da gari ya waye kan ka tai idi. To don ka san ka rabu da azumi ka ci wani abu kan ka tai idi. Shi kuma yana daga sunna, in ka wayi gari ranar idil adha kar ka ci komai sai ka je idi ka dawo. A ko baka dawo ba dai an gama idin, to can ma ka iya cin dabino a sallacin idin. Abinda ake so dai sunna ne ma'aiki mai tsira da aminci sai an wo idi ya dawo. A wata ruwayan ma sai ya yanka layya tai, a wata ruwayan ma sai ya yanka layya tai, an hiddo an tai ya gasa ta sannan ya ci, da ita yake buɗe bakin azumin. Wanda Allah ba iko ya haka kana iyawa fa ni'ima. To Allah ba mu iko. Ala ayi halin dai ita ranar layya abubuwa ne da yawa cikinta. Ga wannan azumin, ga sallar idin, ga ita layye, ga ziyara, ga kabbar bari wanda daga ran nan zuwa kwana 3. To akwai abubuwa da yawa wanda a ji a mace malamai abu ne daga shekara sai shekara, wasu alkhairai ne in baka same su ba kuma sai wata shekarai. To ya kamata a bi malamai a ji yadda ake yin su, a yi ƙoƙari ƙwarai a ɗabbaka. Saboda haka ita dai ranar Arfa rana ce mai girma, banda azumi ana son yadda can hajji waɗanda ke hilin Arfa suke tsayuwan Arfa, suna ta addu'o'i, suna ta roƙon Allah, suna ta zikirori. In ka gaji da tsayuwa ka zanna, To haka wa ake so kai ma ashiyata arafata, kana garinka Katsina, ka zanna ko ɗakinka ko masallacinka ko inda ka zaɓa za ka yi ibadarka, to a same ka daga bayan la'asar ɗin nan sadda alhazai ke tsaye suna abin da suke na ibada, to kai ma ka maci malamai ka je ka samu da'awatu ashiyata arafata, addu'o'in da ake yammaci na Arfa. To ba sai kana Arfa ba, kana nan Katsina kana iya yi, kuma akwai ijaba. Yadda Allah zai karɓa ma wanda ke hilin Arfa, haka Allah zai karɓa ma. Yadda wanda ke hilin Arfa ake so riƙa tsayuwa yana zama, kai ma inda kake ka riƙa tsayuwa kana yi kana zama, ka yi kama da su, sai Allah ya sharika da kai da su. Saboda haka ya kamata a kula, wannan ranaku da ke gabanmu ranaku ne masu girma. Yadda muke cikin wani yanayi ɗin nan na ƙasanmu da jihanmu da garinmu, mu maida ma Allah lamari, mu roƙi Allah ya yaye mana, mu roƙi Allah ya ba mu lahiya, ya ba mu zama lahiya, mu roƙi Allah wannan yanayi na tattalin arziki Allah ya rangwanta mana, Allah ya yalwata mana, Allah ya buɗa mana. Lokaci ne na addu'a, lokaci ne na ibada, lokaci ne da ya kamata a damu da ya kamata a damu da shi, saboda abu ne daga shekara sai shekara, in lokacin ya wuce ka ba zai dawo ba, ba za ka tada wani lokacin da za ka yi abin da za ka yi ba ya daidai da su, babu. To Allah mana muwafaka. Allah ya ta.
Juma'a da za a yi ƙasa baki ɗaya wanda.
Na'am, in Allah ya kai mu yau Juma'a bayan la'asar daga ƙarfe 5 har zuwa magariba, akwai zikirin Juma'a wanda ma'assasatu Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ta assasa. An yi bara kuma bana ma za a yi insha Allah, ƙarƙashin jagorancin Asayidi Ibrahim Sheikh Tahir Bauchi. Za a yi daga ƙarfe 5 har zuwa magariba har zuwa isha'i insha Allah. Ana nan a nan masallacin Juma'a insha Allah, wanda Allah ya ba iko. Da kuma lokaci ya ila to da saura. Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yana da kyau mu kula shi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai hadisi wanda ya ce mafificin abin da muka faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wannan ranar ba abin da za ka yi banda sallolin farilla wanda ya kai wannan. Saboda haka a kula ƙwarai, suna da muhimmanci ƙwarai a kula da su. Yana da kyau ya aka maci malamai har salloli da wasu addu'o'i duk akwai su na yawmu arafata din da abin da ya kama da haka. Sannan ita yawmu arafata da rana kenan, to kuma da ya zama dare to ta zama lailatu idil adha, shi kuma khususiya ta daban wanda ya raya shi duka an sha jin hadisai da suke magana kan haka. To ita layyar kanta wata muhimmiyar sunna ce babba wadda Allah tabaraka ta'ala ɗazu muka karanta a cikin suratul Kausar da aka yi ma Annabi Muhammadu zambo, duk cikin bashi haƙuri ne sai aka bashi layya. To saboda haka sunna ce mai ƙarfi ga dukkan musulmi da Allah tabaraka ta'ala ba iko, kamar yadda hadisin Hakim wanda ya ruwaita daga Zaid bin Arqam radiyallahu anhu ya ce an tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, wannan layya me ke ladarta ko me ke hukuncin ta? Sai manzo Allah ya ce sunnata abikum Ibrahim alaihi salam, sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim, aminci Allah tabbata gare shi. Mun kawo ba da gajeruwar kissa akan faruwar yadda abin ya faru, wanda dama an san haka. Yana daga faralan layya da manzo Allah ya gaya mana cewa azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, ku rinka girmama layyanku domin ita ce abin hawanku ku wuce wajen siradi. An ce duk mumini wanda ya taɓa layya to To in an tashi ranar alkiyama, to zai tashi bisa dabbar shi ta layya, da ita zai je hilin alkiyama, ita zai ta kai shi aljanna. Shine zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala na cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ita ranar alkiyama wata rana ce da muke tada masu tsoron Allah zuwa gaban Allah madaukakin sarki suna mahaya dabbobinsu. Sai masu tafsiri suka ce na layya su ne za a ba su su hau. A'a, ko baka taɓa layya ba, Annabi Muhammadu ya yi ma. Ya yanka rago guda biyu, da ya yanka guda sai ya ce Allahumma hazihi li Muhammadin wa ali Muhammadin. Allah ka karɓa mani wannan layya ta ce na yanka da jama'ar gidana. Sai yanka rago na biyu sai ce hazihi li ummati Muhammadin man lam yastati al-udhiyya, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yace wannan kuma layya ce na yanka ga al'ummata duk wanda Allah bai ba iko ba. Haba mala, ni wallahi ba dan layya da ake hidin ladarta ba, ko kuma manzo Allah ya karfafi cewa sunna ce mai ƙarfi a yi, ai da sai in bari in shiga cikin ta annabi dan na san ta hitau. To saboda haka kar ka ji damuwa, hususan yadda ragunan nan ke hidi ana ji. In Allah bai baka ikon yin layya ba, to Annabi Muhammad ya yi ma sallallahu alaihi wa sallam, saboda dama shi haka yake mai jin kai ne ga al'umma kai. Saboda haka layya wani aba ne wanda take muhimmiya ƙwarai, kuma tana da sharuɗa. Yana daga sharuɗan ta niyya. In ka sayo rago kawai ka zo ka yanka ba da niyyar layya ba, to shi kenan kawai ka yanka za ka yi miyar sallah ko za ka ci. Tana buƙatar niyya. Niyya kuma ba wai sai ta baki ba, ko da zan kai in sau ragon layya, to tun daga sauwa niyyar ta yi, baka ƙara cewa komai ba, saurin yanka kai bismillah ya yi. Ya amma ka sawo ba da wata niyya ba, ka aje ba da wata niyya ba, ka yanka ba da wata niyya ba, to ba kai niyya ba. An san akwai hadisi innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka suna tahiya ne da niyya. Na biyu, ta zamo daga cikin dabbobin ni'ima, ko rago ko tinkiya, ko akuya ko ɗan akuya, ko sanuwa ko sa, ko raƙumi ko raƙuma. Ko wannan su ne kawai ake layya da su. Kai mafarauci ne, to ba ka ji ka kamo barewa ka ce kai da ita za ka yi layya, ba ka da hali, bari ka shiga daji ka kamo barewa ko ka kamo gada ko wane ne, kai da ita za ka yi layya, to ba ta yi ba, sai dai ka yanka ka ci nama. Da dabbobin ni'ima ake layya. Sharadi na uku, ta zama ta kuɓuta daga dukkan wani aibi, kamar yadda malamai suka haddada aibin, wanda da hadisai ma sun zo da aibin. Kar ta zama mai ido ɗaya, bata inganta a layya da ita ba. Kar ta zama marar lahiya, rashin lahiyar da tana kwance in an taɓa ta za ta iya zabura ta tashi, sai an tada ta da kyar ko ma ta faɗi, to ba ta layya. Kar ta zama mai ɗangashi, tana tafiya tana ɗangashi, ba ta layya. Kar ta zama ramamma ƙanjamamma, wanda in ka ganta kama ƙirga wasunta, ba ta layya. Kar ta zama mai tsagaggen kunne. Malamai suka ce ba kamar a ce tsagai ta wuce kishi 2/3 na kunnanta, in tsaga ƴar kaɗan ce ba damuwa. Kar ta zama mai kararren ƙaho, cikar ƙaho ga dabban layya ana son shi. To wannan da makamantansu suna nan da yawa, irin su mai cirarren bindi, ita ma ba ta layya. Duka ba a so wannan mai sayan ragon layya ya sayi mai irin wannan abun. Na'am. To haka nan ya halitta ainihin a yi layya rana ta biyu. An yi sallah yau, Allah bai baka iko ba, to ka bari sai gobe. In gobe Allah baka iko ka yi.
Gobe Allah bai baka iko ba, sai jibi Allah ya baka iko ka yi, to ranakun sun kare na layya. In ka samu rana ta huɗu kai, to ba layya ce kai ba. Nama ne ka yanka za ka ci, yadda ake ganin nama gidan kowa a gani gidanka, ba layya ba ce. Ana yin ta ne ranar sallah, ko ranar da ke bi ma ranar sallah, ko ranar da ke bi mata. A'a, kana da ragon, sai wata larura ta sa baka yanka ba har rana ta karya, har bayan azhar an ta san la'asar, to ka bari sai gobe da hantsi kamar yadda ake tasowa idi ka yanka, ya yi ka yanka bayan azhar. In baka samu dama ba, hajji ba haka. Ana yin ta ne cikin waɗannan kwanaki. Akwai abubuwa da aka so da mai layya ya yi. Na ɗaya, an so mai yanka layya ya yanka da kanshi. Eh, an so ka yanka da kanka, sai dai ko in kai mace ne, ko kuma baka da ƙarfin yanka, ko girma ya kama ka baka iya yanka. Amma in dai kana da ƙarfin da ka aza wasassan wuka, ka danna, ka gagara ya yanku. Lokaci yayi? Na'am. To alhamdulillah, ita da wannan babbar ibada, ibada ce mai girma. In za mu yi, ba kawai Allah ban kuɗi in je in sayo rago ba in yanka ranar sallah. A maci malamai tana da muhimmanci. A jiya aka ce a yi, ya kamata a yi. Allah ya karɓa mana, Allah ba mu ikon yi.
Bawan Allah da aka ɗauke maka yana bara addu'a.
Na'am, insha Allah. To jama'a musulmi, yan uwa sun aiko da addu'o'i, suna bara wurin jama'a musulmi baki ɗaya. Haɗuwa da muka yi haka wurin bautan Allah a wannan rana mai girma, da mai neman haƙƙin shi wurin wani ɗan uwansa wanda ya yi ƙarfin shi, da wanda aka ɗauke makaya, da wanda yake da mamata uwa da uba yana neman Allah ya jaddada masa rahama, da masu bukatu kala daban-daban, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san buƙatar shi. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala dan alfarma Annabi Muhammadu, Allah ya biya mana bukatocinmu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, kamar yadda ladan ke faɗa, Allah ya ba mu ruwa kusa-kusa, kuma ya ba mu damana mai albarka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana wannan yanayi na tattalin arziki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sirri Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.